Idan da za ka ji abin da ake faɗi a bayanka, ba za ka ƙara magana da kowa ba. Idan da za ka ji wanda ka san shi yana magananka a bayanka, idan da ka san cewa abin da ake faɗi a bayanka, da ba za ka yi magana da kowa ba. Amma haka rayuwa yake. Rayuwa yana ba da mamaki. Wanda ka yarda da shi ka ba shi amana zai ci amananka. Waton kuskuren da yake faruwa shine muna ɗaukan yadda ko kuma mu ba da yardanmu gaba ɗaya wa mutum. Ka ɗauka cewa ɗan adam zai iya baka kunya a koyaushe. Wanda za ka ɗauki yardanka ka ba shi, wanda ba zai baka kunya ba, kullum yana tare da kai shine Allah. Shine Allah. Idan ka yarda da Allah, wallahi tallahi ba za ka ji kunya ba. Kar ka ringa ɗauka cewa idan ba wane ba za ka yi rayuwa ba. Kar ka ringa ɗauka cewa idan ka rabu da wane rayuwanka ya ƙare. Ƙarya ne. Wallahi tallahi ka roƙi Allah, ka bar wa Allah komai, ka ga yanda abin da Allah zai yi. Za ka sha mamaki. Kar ka kuskura, kuskuren da za ka yi a rayuwanka shine ka dogara akan wani abu. Ka ce idan ka dogara akan wani abu kana tunanin cewa idan abun nan ya rabu da kai, kai kan ka mutu ka lalace. Ka manta da Allah kenan. Ai Allah ne kaɗai shi yake badawa kuma shi yake karɓewa kuma shi yake jarabawa. Duk abun da kaga ya faru da kai to jarabawa ne kuma alheri ne. Kaman misali a makaranta ne, sai an baka jarabawa idan ka ci kake yin gaba. Sai ka ci jarabawa ake ɗaga maka. Kaman a gun aiki ne, idan aka yi jarabawa sai a ɗaga maka matsayinka. Allah yana mana jarabawa ne saboda ya ɗaga matsayinmu. Shi yasa duk mutumin da ka gani a musulunci, duk mutumin da ka ga ana jarabtan shi, to Allah yana son shi. Shi ne wanda Allah yake so. So kar ka damu cewa wani jarabawa ya zo maka, to alaman cewa gabanka zai yi kyau ne. Gabanka zai yi kyau ne. Kai dai ka ɗauki komai ka bar wa Allah. Ka yi addu'a ka bar wa Allah komai. Za ka sha mamaki. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.